Lallai ilalla duk lokacin da muke magana dangane da al'amarin addini, kar mu manta da cewa akwai wani abu guda za mu koma ga Allah ne, za kuma yi mana tambayoyi dangane da wani. Allah fa yana da wuta, yana kuma da aljanna. Wato lokacin da ake magana addini, kar ka ga cewa wato ana yin sa ne don duniya kawai, domin ko wasu sukan yi yaƙi ma su sha wahala domin su sami ɗaukakar duniya. Da yaƙi da wahala aka kafa dauloli. Bature da ya zo ya ci mu da yaƙi ba don yana neman aljanna ba, yana neman ya ɗaukaka Ingila ne da martaban Bature, duk duniya a ce babu kamar Bature ya yi wannan. Ko da domin ainihin a ce mun ƙwato mutuncin mu, mun ɗaukaka darajar mu, ai muna iya yi, ko da ba mu nan 'ya'yan mu su sami wannan daraja ne. To ballantana kuma ba don wannan ake ba. Allah fa ya yi mu ne domin mu ya gwada mu, kuma gobe kiyama ko mun yi abin da ya gwada mu akai ko ba mu yi ba, za fa mu koma gare shi. Kuma fa yana da wata, yana da aljanna. Saboda haka yi din ma ya zama mana dole. Wannan kenan. Wannan kuma ya zama wato kenan kowane mutum ya zama ya sani cewa saboda akwai hisabi na jira, to kar ya sake a wannan rayuwa yar gajeruwa ya hasarar rayuwa ba. Su kafirai ba ma kula kawai suka ce mana ba, tun ma har sun zo sun auka da yaƙi, har ma sun ci mu. Saboda haka ba da ma ko da ta yin yaƙi suka yi suka ce kule, me ya kamata mu ce musu? Ina shi kenan kawai a ce a fama. Sun zo har sun yaƙan har sun sai muka yi zaman mu kuma. To mu tuna fa, in ka ga walakancin nan fa, to mai taɓin walakancin can, Allah kiyaye. Fatan mu ita ce ainihin mu farga daga abin da muke akai, mu san cewa muna da manufa, muna kuma da makoma. Mu miƙe domin makoman mu tun a nan ya zama mun sami martaban nan, kuma martaban can Najeriya. Wannan kuma sanarwa ce. Allah ya sa mu amfani. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.